Bincike ya nuna ƙarancin ruwan sama da yankewarsa akai-akai da aka fuskanta musamman a farkon daminar bana ya soma yin mummunar tasiri ga wasu tsirrai, wanda hakan ya haifar da damuwa ga manoma. To sai dai dawowar ruwan musamman a 'yan kwanakin nan ya baiwa manoma ƙarfin gwiwar samun yabanya mai kyau, domin a cewar wasu da suka zanta da labarun NTA, sanyin da ke ƙasa a halin yanzu zai taimaka ƙwarai wajen haɓakar amfanin gona.
Wace damana da nata lokacin take zuwa. Bi iznillahi ta'ala muna ganin dai damana dai wannan dai mai tsafta ce insha Allah.
Sai dai mu roƙi Allah, Ubangiji Allah ya ba mu, ƙara ba mu ruwan girgije masu albarka, ya ba mu damana mai albarka, ya ba mu lafiya, ya ba mu kuma zaman lafiya, abin da kuma lafiya za ta ci Allah.
Ita ma hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta ƙarfafi manoma da cewa da ikon Allah daminar za ta daidaita, domin akwai sauran zango la'akari da hasashen da suka yi.
Insha Allah wannan bai zai zama damuwa ba, saboda ai har yanzu ruwan akwai saura, don a prediction ɗin ruwan muna tsammani har zai kai kusan 27 October kamar Gusau haka. To kaga October akwai kusan wata 3 nan gaba. To insha Allah suka kwantar da hankalinsu, wannan bai zai zama barazana da shukokin da suka yi ba.
To sai dai duk da wannan fata da manoma ke da shi na daidaituwar daminar bana, tsadan takin zamani a kasuwa da rashin samar musu da shi a farashi mai sauƙi da gwamnati bata yi ba har yanzu na haifar da barazana ga cimma muradinsu, inda suka yi kira ga gwamnatin da ta gaggauta kawo musu ɗauki.
Ɓangaren taki ba mu da taki. Wallahi ba mu da taki. Yanzu ma magana ce muka ta taki. Ka gane nan ne magana buhu 10 yayi mai. Wallahi ka gane nan ne noman ne kai ba da taki. Ko ƙwara ban da ita ga hannu. Wallahi ban da ko ƙwara.
Gwamnati har yanzu ba a bayar ba.
Ba ni dai ban san ma inda aka bi da shi. Ban san inda yake ba.
Ɓangaren gwamnati har yanzu shi. Tunda kaga ga yanayin da lokacin da aka ba da taki. Kamar yanzu a ce kowa ya samu takin da aka zuba masa. Amma a ce sai ya kuɗi ko wani shirkashi ma ya lalacewa ba samu taki ba, ka samu taki daga baya amfani ya lalace, to na labari.
A halin da ake ciki kuwa, duk ƙoƙarin da muka yi na jin ta bakin ma'aikatar gona da albarkatun ƙasa ta jiha dangane da wannan jinkiri na sai da taki ga manoma, abin ya ci tura. To sai dai wani da ya nemi mu sakaye sunan shi ya shaida mana cewa gwamnati na da taki a ƙasa, kuma shirye-shirye sun kankama na ƙaddamar da siyarwa da kuma rabon shi ga manoma a farashi mai sauƙi. Halliru Muhammad Umar.